Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da biyan diyya ga duk wanda ya samu matsala bayan an yi masa allurar rigakafin corona. Shirin ya shafi ƙasashe kimanin 92 da ke fama da matsanancin talauci. Biyan diyya dai ya danganta ga waɗanda aka yi wa allurar a ƙarƙashin shirin samar da magani na COVAX. Lamarin da ake ganin ka iya kawar da shakku a tsakanin jama'a da dama da gwamnatoci game da illolin da ake fargabar allurar rigakafin cutar mai kama numfashi na iya haifarwa. A ɗayan ɓangaren kuma, wani bincike na masana da aka gudana a Birtaniya ya nuna yadda aka samu raguwar yaduwar corona saboda tsarin allurar rigakafin, wanda ke nufin zai matuƙar yin tasiri a sauran ƙasashen duniya muddin aka rungumi tsarin yi wa al'umma allurar rigakafin cutar. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.